أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau muna 7 ga watan Ramadan, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1444. Kuma mun san muna darasi, mun ji abin da ya faru 1 ga watan Ramadan, 2 ga watan Ramadan, 3 ga watan Ramadan, 4 ga watan Ramadan, 5 ga watan Ramadan, 6 ga watan Ramadan. Yau muna 7 ga watan Ramadan. Abubuwan da suka faru a 7 ga watan Ramadan suna da yawa, amma na tsinco ko kuma na tsinto wasu kaɗan daga ciki, wanda tarihin bai bamu da lokaci da za mu yi kowanne a ciki. In muka ɗauka, wato darasi ne mai zaman kanshi, amma mukan yi amfani da kaɗan-kaɗan a cikin irin wannan airtime da muke da shi. Abin da ya faru a 7 ga watan Ramadan, na farko akwai makaranta da take wato Jami'al Azhar, Jami'atul Azhar wanda yake Misra. Wannan jami'a ɗin, Jami'atul Azhar ɗin nan, sun ce wato akwai masallaci a ciki, kuma masallacin da yake cikin an buɗe masallacin, ba jami'an ba, masallacin an buɗe shi wato 7 ga watan Ramadan aka buɗe masallacin. Masallacin yana cikin jami'an, kuma babban masallaci ne. Kuma a shi jami'an dai wasu suna ganin shi ne na biyu jami'an a duniyar ilimi. Suka ce jami'an farko ita ce jami'an a Fadimatu bintu Muhammad Alfi'iriya Alƙureshiya. Suka ce ita ce jami'a na farko wanda yake garin Fas. Fas yana garin Morocco, ƙasar Morocco. Kuma Fas yana da tarihi. Wannan mata Fadimatu bintu Muhammad Alfiriya Alƙureshiya ita ce an musu rabon gado. Da aka raba musu gado, to ‘yar uwanta ta ɗauki kuɗinta ta yi buƙatarta. Ita kuma sai ta ce abinda ya kamata bari ta gina masallaci, tunda daman a masallaci ake karatu. Ko masallacin Madina na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana karatu, wurin ake karatu. Ko yanzu za ka ga a masallacai akwai wanda suke karatu bayan isha'i, akwai masu ɗaukan ƙur'ani, akwai masu ɗaukan hadisi, akwai masu ɗaukan fiƙi'u. Wannan haka duniyan ilimi an sani galibi an fara makaranta daga masallaci ne aka fara. To ita ma haka ta fara. Kafin nan wannan jami'an nan ta fara da darasi ko kuma kwasa-kwasai guda biyar ko shida. Daga ciki akwai ƙur'ani, akwai shari'a, akwai wato larabci. Darussa dai da ta yi guda shida ne ta fara da shi. Ana nan ana nan har darasin ya ci gaba. To wannan ita ne ta fara yin jami'a in dai a duniyan wato ilimi na mata, ita ta fara yin jami'a. Sai dai sun ce yanzu jami'an nan galibi mata suna zuwa, galibi mata sun fi yawa a jami'an. Kuma wato abu kunga wato bai kai kamar na gwamnati ba ƙarfi, saboda gwamnati suna tallafawa. Jami'atul Azhar kaga gwamnati ke riƙe da shi.
Don haka shi yasa akwai wurare da faɗi, tana da faɗin land, ga faɗin makaranta, ga kuma ɗawainiya da yake ciki. Amma mun taɓa yin tarihin har da yawan maluma da suke ciki, da kuma yawan ɗalibai da suke ciki, da kuma girman makarantar. Duk mun taɓa yin karatunmu a can baya, wani audio wanda muka yi. Amma wannan abin da sa na ɗauko wannan labarin ma, na ɗauko shi ne saboda a masallacin da aka buɗe 7 ga watan Ramadan, 7 ga watan Ramadan, masallacin Jami'atul Azhar, ba makarantar ba, masallacin an buɗe shi 7 ga watan Ramadan. To abin da aka sai na biyu, abu na biyu aka ce an buɗe masallacin Jami'atul Azhar ɗin nan na farko hijira na da shekara 300, hijira na da shekara 361. Kun ga yanzu duba hijira yanzu shekara wajen 1444, kaga ai ya daɗe ko? To aka buɗe. To abu na biyu da nake so na faɗa shine 7 ga watan Ramadan 362 hijiriya, hijira na da shekara 362, aka mai da Ƙahira wato capital city. Lokacin hijira na da shekara 362 aka mai da Ƙahira capital city bayan faduwan daular Abbasiya. To wasu malamai sun tattauna wajen magana cewa suka ce a 7 ga watan Ramadan na uku kenan, 7 ga watan Ramadan wato hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 596. Akwai wani wanda ake kiran shi Ala'uddin Muhammad ya karɓi wato Iran ta dawo a ƙarƙashin shi. Ala'uddin Muhammad, wanda suke karanta tarihi sun sani. To shine an ce 7 ga watan Ramadan ya maida wato Iran ta dawo ƙarƙashin shi. Sai kuma abu na huɗu, 7 ga watan Ramadan hijira na da shekara 90 a 960 daidai, 960 daidai, wani komanda wato na ruwa lokacin, wani komanda na ruwa wanda ake kiran shi a sai dai irin sunansu ne irin na wancan lokaci, ana kiran shi Turukut. Sunan Turukut Bek, Turukut Bek aka sunan shi yake. Ɗalibai in kuna rubutawa, Turukut Bet wato ya je ya kwato musulmai 7,000 wanda aka saka su a wani a Mediterranean Sea. Kun ga Mediterranean Sea nan ai hanya ne wanda ake bi a tafi Europe. Mediterranean Sea, ai Mediterranean Sea ta Libya in ka hau shi za ka bi ka fada Spain, ka je Spain, ka je Rome. To abin da ya faru yana da tarihi. Shi a Turukut Bek din, abin da ya faru sai akwai waɗansu mutane wanda suke akwai a Mediterranean Sea ɗin, akwai wurin da ya je ya zama wato island, ya zama wato kamar a ce tsibiri, ya zama tsibiri. To wurin da ya zama tsibirin nan suna kiran wurin Kursika, suna wurin Kursika. Amma inda suke shirya makircin suna kiran sunan wurin Kataniya. To daga Kataniyan ake shirya makirci sai a turo, wato idan akwai hanya, akwai kunga kan Mediterranean Sea ɗin nan akwai hanya a kan ruwa, hanyar da ake bi 'yan kasuwa suke zuwa su wuce.
Wani kuma zai tafi ziyara, wani zai tafi balaguronsa, wani kuma zai tafi kasuwancinsa, wani kuma zai tafi waɗansu hajansa dai. To akan wannan Mediterranean Sea sai su waɗannan mutanen, wannan mutanen Catania ɗin sai suka shirya makirci. Makircin da suka shirya, idan ka zo wucewa ɗan kasuwa ne ko kai musulmi, sai a kama ka. Idan ma ka zo za ka wuce, in dai kai musulmi ne, aka ga alama alama, sai a kama ka. In an kama ka, sai a kai ka wani wuri wanda ake kiran sunan wurin a Kursika. To Kursikan island ne, tsibiri ne a kan Mediterranean Sea ɗin. To hagu ruwa, dama ruwa, gaba ruwa, baya ruwa, kamar a ce gaba daji baya kura ne ko menene irin wannan Hausa. Wato ba ta inda za ka bi ka gudu, tsakiyar ruwa ne. Sai in an kama sai a je a aje ka a wurin inda ba jirgi, sai a ɗan sa tsirarun mutane wanda suke gadin ku. Haka suka dinga tara musulmai a wurin, sun kai 7,000. To da suka tara su a wurin, wannan shuru-shuru ya ji wannan ya zo wucewa, shuru, an kama shi, ba labari, yau gobe ba labari. To shine shi wannan wanda ya ƙware a ruwa, kamar a ce navy ruwa, shi ya ƙware da ruwa, shine ana kiran shi a Tukut ko wato Bek ɗin. Sai ya ce ni yanzu ba da shawaran kowa ba, ya ɗiba sojoji sai ya tafi. Da ya je wajen wannan island Kursika ɗin, yana zuwa sai ya ƙwato waɗannan musulman da aka tara 7,000, ya kwaso su. Sai ya yi tunanin, ya ce to yanzu in ya dawo da waɗannan ma ko sun dawo, waɗannan mutanen da suke Katoniya ɗin, tun da su suke shirya makirci daga gwajen, gobe ma za su kuma ƙarawa. Amma bari ya je watsa manyan. Ya sake shirya sojoji. Da haka ake yi fa, yanzu ne ake zaman lafiya, mu gode wa Allah. Saboda haka aka sake shirya tim na sojoji nashi. Da aka shirya sai aka tafi. Yana tafiya sai ya tafi wannan wuri wanda ake kira Kataniya ɗin. Da ya tafi Kataniyan, ya je bai taba mutanen gari ba, civilian bai taba su ba, bai taba mata ba, bai taba yara ba, bai taba kowa ba. Sai ya je kama manyan manyan shaidanun da suke sawa a yi abun. Shi ya sa aka je ya kakkama su, wanda suka tsira suka tsira, wanda za su mutu suka mutu. To bayan ya yi haka, to kaga tunda su ne daman daga Kataniya ɗin suke shiryawa a kama mutane, su ba da umarni a je a aje mutum a Kursi kaɗan. To kaga tunda an wargaza su yanzu ba za a yi ba. To su kun ga Faransa, lokacin Faransa tana boda da musulmai ta wajen Morocco, ga kuma yadda suke boda ta can. To sai suka ce su Faransa su rasa yadda za su je su yaƙi, lokacin ana yayin mulkin mallaka kenan, su rasa yadda za su je su yaƙi wajen wato Kataniya ɗin, sun rasa yadda za su yi. To tun da wannan sojan ruwan ya je ya yi Bek ɗin, ya je ya yi ya wargaza su. To sai suka zo su Faransa. Su Faransa akwai alliance tsakaninsu. Su daman sun yadda musulmai su zo su wuce ta ruwa, su zo su wuce ta garinsu su yi, akwai yarjejeniya. Su musulmai sun ce Faransa su yi addininsu, su ma Faransa sun ce musulmai su yi addininsu. Wato kowa ya ci nashi, babu wani wanda yake so in zai shiga ya shiga, amma babu wani dole a ciki, amma kowa ya addini. To tun da ta ga Faransa ta ga wannan sojan ya je ya karya wannan wuri, sai suka zo sai suka ce to abin da muke so da kai, ka ba mu mana, ka ba mu mu garin mu mu mulke su, ka ba mu mutanen abin nan Kataniya ɗin da Kursika ɗin, duk za mu mulke su kawai. To shine sai ya ce shi ba ruwansa, mu addini musulunci ta hana mulkin mallaka, da haka ni ba ruwana, in kuna so ku je ku je ku mulke su, amma ni dai daman su daina taba mana mutane, suna tare su, suna kama su, suna aje su, wa mutum da iyalansa da 'ya'yansa da matarsa da 'yan uwansa, a neme shi ɓat a rasa. In ya musu taurin kai a jefa shi a ruwa, kifi ya zama abincin kifi, saboda in ya shiga ruwa komin iya ruwansa ma ba zai iya wucewa ba ya tafi. To wannan buɗe wannan garin, to wannan inda ya je kwato mutane 7,000 ɗin nan, Kursika da Kataniya ɗin, to wannan shine 7 ga watan Ramadan. 7 ga watan Ramadan ya buɗe wannan. Sai kuma na biyar, a 7 ga watan Ramadan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 23, Amru bin As yana wato yana gwamna, shine sai ya yi tubalin ginin wato Fustat da Askar. Shi ya yi ginin tubalin, wato kamar a ce yanzu haka local government ne a Misira, amma lokacin yana gwamna ne. Yanzu haka local government ne a Misira, Fusta ɗin. Kun ga wato na daga cikin iya tsarin mulki, idan ana mulki, idan gari ya zama tsoho, a gina wani sabo a gefe, a gina, domin in an ce sai an gina tsohon garin za a yi rushe-rushe da yawa, za a yi ɓace-ɓace da yawa, za a ɓata abubuwa da yawa. To su da haka su suke yi, in za su yi sai su gina wani wuri daban. Shi Amru bin As tubalin shine ya fara wato ginawa. Ai yanzu Misira ɗin nan, wannan Misira da kuke ganinta, ai inda Annabi Musa da Annabi Yusuf suka zauna duk ba wurin ba ne. Yanzu wurin ai an zama da shi museum, duk da yanzu ya kusan haɗewa ma da museum ɗin. Inda su annabi, inda Fir'auna suka zauna suka yi zamani, wuraren da suka yi zamani, ai shine wurin da ake wurin haram ɗin nan. Wannan haram wurin ne ai tsohon gari, wurin ne yake da wajen tarihi. Domin Misiran nan tsohon gari ne, ta girme Annabi Ibrahim fa. Ba a karatunmu na tarihi da muke karantawa, Annabi Ibrahim da ya taso gudun hijira, ya taso zai tafi Yamal. Yamal sai suka zama suna aka sai gamu da ayari, mutanen ayarin sai suka ce, wato wani jama'a haka, sai suka ce masa ina za ka je? Annabi Ibrahim da dabbobi, ga dabbobin Annabi Lut wanda na baban shi ya rasu ya bar masa, ga dabbobin Annabi Ibrahim, ga Saratu, ga Annabi Ibrahim, ga Annabi Lut, ga almajiransa, ga barori, ga kuyangi, ga bayi, yana tafiya da su. Ina za ka je? Ya ce ai zan je Yamal. Suka ce ai Yamal ɗin nan fari ya kama su, yunwa ake yi, ku dawo mu yanzu ka zo ka bi mu mana. Ina za ku je? Suka ce za mu je Misira. Sai ya ce to shikenan. Sai ya juya ya bi ayarin. Ba shine ayarin ne da ya bi ba, da ya je ya shiga Misira, ta inda suka shiga, wurin da suka shiga, ai Misiran yana da ƙofofi na daɗin, yana da ƙofofi guda 8. Inda Annabi Ibrahim ya shiga ana kiran sunan wurin wato wannan gezar ɗin nan, ta hanyar da Annabi Ibrahim ya bi ya shiga. Misira na da ƙofofi guda 8, kamar a ce ganuwa, ƙofofi guda 8, ƙofa guda 8, ƙofa biyu ta kudu, sannan biyu ta arewa, 4 kenan, sai 3 ta gabas, kaga 7 kenan, sai 1 ta yamma, kaga 8 kenan. Misira ƙofofin da take da shi kenan. To sa'an nan sun ce wannan ƙofa, wannan ɗaya ɗin nan, wannan ƙofa ɗaya ɗin nan wanda yake ta Ta yamma ɗin nan shine wato yake gefen kogin Nil. Wannan kogin Nil, wannan Nil ɗin har Sudan. Kuma Nil ɗin nan da shine suke noman rani. A zamanin Fir'auna in kai noma sai ka biya kuɗi, sai ka biya kuɗi ruwan da ka ɗiba, za akwai tax da ake sakawa. To Annabi Ibrahim shine nake baku labari. Annabi Ibrahim da ya zo, kaga Misran tsohon gari ne, abin da nake so a gane, tsohuwar gari ne. Annabi Ibrahim da suka taso suka shiga cikin Misra, da ya shigo cikin Misra, ai ba a cikin Misran ba ne wani sarki ya ce wace ce wannan? Ai a Misra ne. Kaga garin kenan ya girmi Annabi Ibrahim ma, tunda Annabi Ibrahim ya zo ya samu garin kuma da sarki a garin. Da ya shigo sai sarkin ya ce masa wace ce wannan? Sai Annabi Ibrahim, Saratu fa matarsa, wannan Saratu wanda ake cewa Bismillahir rahmanir rahim, hal ataka hadisu dayfi Ibrahim al-mukramin iz dakalu alaihi faqalu salaman qala salamun qaumun munkarun faraga ila ahlihi. Qur'ani ne ambace ta, matarsa. Faraga ila ahlihi faja'a bi ijlin samin, matarsa ta kawo mishi, faqarrabahu ilaihim qala alla ta'kulun, su mala'iku, fa awjasa minhum kifa qalu la takaf wa basharuhu bi gulamin alim. Matan fa aqbalat imra'atuhu fi sarratin fasakkat wajaha wa qalat ajuzun akim qalu kadhalik qala rabbuk innahu huwal hakimul alim qala fama khatubukum ayyuhal mursalun. Suka ce qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin linursila alaihim hijaratan min tin musawwamatan inda rabbika lil musrifin fa akrajna man kana fiha min al mu'minin fama wajadna fiha ghayra baitin min al muslimin wa tarakna fiha ayatan lil ladzina yakafuna al azab al alim. Isosi dai ga sunan suna tafiya. To ai matan nan Saratun shine Annabi Ibrahim ya ce to ina tunani idan kiyama ya tsaya kar Allah ya kama ni da na ce matana ne, na ce ‘yar uwata, ni ina ganin ko na yi laifi ne kalman nan ya kamata in ce matana, amma kuma sai na ce ‘yar uwata ce. To ban sani ba ko wannan kalman da na yi Allah zai kama ni da shi. Da aka tsaya farfajiyan kiyama wuri ya birkice, wannan annabawa su zo, wannan a zo yi, wannan annabawa su a zo gwajinsu, wannan annabawa su ce izhab ila ghairi, ku tafi zuwa wannan, ku tafi wurin. Ai da aka zo wajen Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim kalman da ya faɗa kenan, ya ce na faɗi maganganu guda uku, ban sani ba ko maganganun sun zama kuskure ko maganganun ba su zama kuskure ba. Na ce ban da lafiya, na ce kuma wannan matan ‘yar uwata ne, to ina jin tsoro kar Allah ya tambaye ni, garin tambayan nan na zama kuma mai kuskure, ku je ku tafi gujen wani. Aje nan, aje nan, sai aka zo ƙarshe DN, har aka ce an zo gujen Annabi Isa ɗan na Maryamu. Aka zo gujen Annabi Isa ɗan na Maryamu, ya ce ba ku ji ba ne abin da aka faɗa a cikin Alƙur'ani, ku tafi gujen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suka danno wajen Annabi sallallahu, kai ne za ka yi ceto, kai ne kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarai kuwa. Annabi sallallahu ya je gaban Ubangiji ya faɗi. Allah ya ce mishi me kake so? Kana da daraja, me kake so? Me za ka roƙa ba zan maka ba? Me za ka tambaya ba zan maka ba? Al'ummanka su ne na farko, su ne na ƙarshe, kuma su za mu ba su al'ummanka duk. Ka je. Sai Allah ya ce masa me kake so? Daga kanka tambayi abin da kake so. Ya ce ceto. Allah ce na baka ceto. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya riko da shi ya yi riko da igiya mai kyau. Allah ka bamu, wato Allah ka sa muna daga cikin masu wanda za a cece mu ranar tashin alkiyama. Kamar yadda na gaya muku, wato Misra sai dai kawai mu yi abin da za a yi a bari. To daga nan ne wannan anguwa da nake gaya muku wanda ake kiranta Habu. To wannan wuri da kamar yadda muka yi wato wurin wato har suka gina wurin ne suka gina wato ma'abudu Ramsi wajen bautansu gumaka. Kuma Misran nan tana da manyan malamai. Imamu Ibn Hajar al-Asqalani dan Misra ne. Sannan Sabuni, saboda tafassul Aliyu Sabuni shi ma ɗan Misra ne. Sai Suwidi shi ma ɗan Misra ne. Sai Shankiki shi ma ɗan Misra ne. Da kuma ɗan Wawi, wato shi ma ɗan Misra ne. Sai Ɗanaji shi ma ɗan Misra ne. Sai Imamu Shafi'i ɗan Misra ne. Imamul Gazali ɗan Misra ne. Sai Abu Ɗahira a Salafi shi ma ɗan Misra ne. Sai Abu Ishaqa Hawani shi ma Hawaini ɗan Misra ne. A taƙaice, kamar yadda na gaya muku, lokaci bai zai ba mu dama ba da za mu irga. Misra tana da tarihi ƙwarai da gaske. Misra tsohuwar ƙasa ce, wato tana da tarihi da yawa, amma ga lokaci ya harare mu, ba yadda za mu yi mu ci gaba da waɗannan tarihi masu ban masu daɗi. Saboda haka za mu aje a nan, sai in Allah ya kai mu gobe za mu ji me ya faru 8 ga watan Ramadana. Yau mun ji 7 ga watan Ramadana a taƙaice, amma gobe in Allah ya kai mu za mu ji kuma me ya faru 8 ga watan Ramadana. Allah ya muku albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya zauna da Najeriya lafiya, Allah ya biya mu kowa buƙata, Allah kuma ya sa masu sauraro, Allah ya sa mu yi tarayya da ku a cikin wannan lada da ni da ku gaba ɗaya. Allah ya mana albarka. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, wa akiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.